إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatun littafi na Sunan Abi Dawud. Yau muna 4 ga watan Zulhijja, hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasinmu na 32 a cikin Kitabu Sala. Kusan sati nawa ina faɗin Kitabu Tahara, yanzu ɗan uwa Malam Bilyamin, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗakar da ni. Inan Kitabu Sala ne. Na'am. Darasi na 32 a cikin Kitabu Sala. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine Ahbib akhaka li ajli Allah talqa bihi fadlan saniyan min ar-rahman dhil minani. الحب في الله نور، الحب في الله نور في شريعتنا لإخوة الدين في السراء والمحن. ما لن يتي kaso ɗan uwanka dan Allah, za ka samu dalilin wannan wata ni'ima da rahama daga Ubangiji mai rahama. Yace ita soyayya wata haske ce a cikin addininmu idan aka yi ta dan Allah. Haske ce kuma alkhairi ce ga waɗanda suka yi ta dan Allah a cikin wahala da kuma a cikin daɗi. Wannan baitin yana fassara muna hadisai ne barkatai da suka yi bayani akan mahimmancin soyayya dan Allah. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi wahala a wannan lokacin, ba babu ba, akwai, amma dai ta yi ƙaranci, soyayya dan Allah. Hadisai da dama manzon Allah ya nuna mana mahimmancin soyayya dan Allah. Ya zo a hadisul qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a ranar tashin alkiyama: ainal mutahabbina fi jalali al-yawma azilluhum fi zilli. A wata riwayar, ainal mutahabbina li jalali al-yawma, ainal mutahabbina li jalali lahum manabira min nurin yaghbituhum annabiyuna wash-shuhada. Allah madaukakin sarki zai ce ina masu soyayya dan ni, a yau zan sanya su a cikin wani haske wanda yake hatta annabawa da shahidai suna gune ina ma a ce sun samu wannan matsayin. Ma'ana a ranar tashin alkiyama Allah zai haskaka masu soyayya dan shi har ya kai ga annabawa da shahidai suna fatan ina ma a ce su ne ke da wannan matsayin. A wani hadisin manzon Allah yake cewa Allah yana cewa wajabat mahabbati fil mutahabbina fiyya, soyayya ta ta tabbata ga waɗanda suke soyayya dan ni. A hadisin da manzon Allah yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi zilli yawma la zilla illa zillu, daga cikin su manzon Allah ya ce me wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Daga cikin mutanen da Allah zai lulluɓe a cikin inuwar al'arshin sa akwai waɗanda mutum biyu da suka yi soyayya dan Allah, suka haɗu dan Allah har suka rabu kuma suna son juna dan Allah. Akwai abin da yake wannan daraja. Soyayya dan Allah tana ɗaya daga cikin abun da in kana da shi to za ka ji wani daɗi a duniya ko da baka da komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa talatatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku duk wanda yake da ɗaya daga cikin su to ya samu ɗanɗanon imani. Daga ciki sai manzon Allah ya ce an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so wani mutum ba dan komai ba sai dan Allah. Ya ne ake soyayya dan Allah? Shine ka so mutum dan saboda yana son Allah, shine ka so mutum dan saboda addininsa. Soyayya dan Allah abu ce wanda in dai aka yi ta to ita ba ta karewa.
Domin kana son mutum ne dan addini, to matuƙar yana akan addini ne kenan zaka ci gaba da me? Zaka ci gaba da son shi. Wannan shine kenan. Hatta a zamantakewa ta aure, da a ce gaba ɗayan zamantakewa aure ana yin ta ne dan Allah, kana son mace ne dan Allah, ko tana son ka ne dan Allah, to da zaka ga wannan zamantakewar auren duk wahalar da za a shiga zaka gani an zamna, domin dan addini ake zama, shi kuma addini yana nan baya karewa. Wannan shine kenan. Kenan uwa masu girma, mu yi ƙoƙari mu siffantu da wannan siffar. Kada ka so mutum dan wani abun duniya. A'a, duk wanda zaka so ka so shi dan Allah. Irin wannan abotar, irin wannan soyayyar ita ce za a ci ribar ta a ranar tashi alkiyama. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya juna a ranar kiyama za su zamanto makiya sai waɗanda suka yi soyayya da takawa, suka yi soyayya dan Allah. Idan ina ba da misalin soyayya dan Allah, ina ba da misali da Salahuddin. Da yawa sun yi tsammanin ni ɗan uwan shi ne ko kuma ɗan uwana ne. Eh, ɗan uwana ne, amma na me? Na addini. Addini ya haɗa mu. Salahuddin har aiki ya samu, amma kasancewar wannan aikin baya ba shi damar kullum ya zo wajen karatu, dalilin wannan ya bar aikin. Ai kwanaki kun san ba ko da shi ke zuwa ba ko? To wannan shine aikin da yake. Dalilin wannan ya bar aikin. Kuma alhamdulillah da ya bar aikin sai Allah Maɗaukakin sarki ya mamaye masa wanda ya hisa alkhairi. Domin Allah ya haɗa mu da wani shi ma mai son alkhairi, ilimi in samu masa wani daga cikin wanda na yarda da su, na haɗa shi da Salahuddin. Sai kasance shi in dai harakar addini ce ya ba shi dama ko ina ya je. Ko aiki ake, in dai ya san akwai haraka wadda ta shahi ni ko ta shahi wasu malumai na addini, ya ba shi dama ya tayyaye, kuma tare da cewa yana nan a wurin aikinsa. Wannan shine kenan. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da soyayya dan shi, sannan kuma ya ba mu haƙuri da juriya na zama tare. Za mu tashi babun fil muhafazati ala waqti salawat. Babi mai bayani akan kula da lokutan salloli. Ina tsammani nan ne ko? A'a, ai mun koma baya sosai. Na maida ko baya. Subhanallah. A ga wurin nan. Na. Babun babu ma yu'maru bihi al-ma'mumu min ittiba'il Imam. Babi mai bayani akan abunda ake umurtar liman da shi na bin liman, na mai da suna abunda ake bin mamu da shi na bin liman, ma'ana umurnin da aka yi ma mamu su bi liman kada su saba masa. Al-ma'mum su ne wanda suke bayan liman, al-imam shine limamin kenan. Na amaido wuta ne ko? Malam ya ce haddathana, akwai hutula kusa ko? Na. Haddathana Musaddadun, haddathana Yahya an ibn Ajlan, haddathani Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban an ibn Muhayriz an Muawiyah ibn Abi Sufyan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tubadiruni bi ruku'in wala bi sujudin. Kada ku rigaye ni a wajen ruku'i ko sujada. Kada ku rigaye ni a wajen ruku'i ko sujada. Fa innahu mahma asbiqukum bihi, domin duk yanda aka yi na riga ku game da wani abu daga cikin wa'annan, idan raka'tu, idan na yi ruku'i, tudrikuni bihi, za ku iya ku riske ni da shi. Idan rafa'tu, idan na dago, inni qad baddantu, domin ni na riga na yi jiki. Abinda wannan hadisin yake nuhi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai, kada ku rigaye ni wajen yin ruku'i ko sujada. Ko da ko a ce na rigaye ku yin sujada, to za ku iya ku cin mini, domin ni yanzu na yi jiki, ba ni da ma kazar kazarkin da za a cewa in yi sauri in ɗago alhali ku ku yi ba. Malamai suka ce wannan hadisi dalili ne akan cewa ya halatta idan liman ya riga ka da wata ruku'i ko sujada, ka yi ƙoƙari ka yi wannan ruku'in ka cin masa. Ban san ko ana gane da kyau ba. Misali, kana cikin ruku'i, kamin ka ɗago daga ruku'i, liman har ya ta yi sujada har ma ya ɗago daga sujada. To kana iya kai ma ka yi gaugawa ka yi sujadan nan kuma ka cimma me?
Ka cimma liman. Ana ganewa da kyau ko? Wannan shine kenan. Na'am.
Wannan yana horo wajen karatu na wanda ba a bayyana.
Wanda ba a bayyana, eh.
Kayan ka kare Fatiha ba a yi.
Eh, jayyid. Na'am, shi wannan ba dole ba ne. Idan ya kasance Fatiha ce kuma kana bayan liman ne, baka kare Fatiha ba sai ruku'i. A wannan lokacin zaka yi ruku'in tare da shi. Fatiha wannan yana ɗauke maka ita. Ana gane da kyau ko? Amma ruku'i shine liman baya ɗauke maka. Ayyuka liman baya ɗauke maka, amma aqwal magunguna liman yana iya ɗauke maka. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الله بن يزيد الخطمية يخطب الناس. ناجي عبد الله بن يزيد الخطمي ينما متاني هدبا. قال يتي حدثنا البراء، براء يا بام لاباري، وهو غير كذوب، كما شي با متون بني مي ƙarya. Wannan malaman hadisi suna me yake da suna, suna gayin wannan kalmar ce ba wai dan shakka akan mutum ba, a'a, shi suke ce ma li tafhimi amril muhaddis, kaman dan nuna girman al'amarin mai rawaito hadisin kenan. Kuma shi ba mutum ba ne mai ƙarya. Annahum kanu idza rafa'u ru'usahum, lallai su sun kasance idan suka ɗago kansu minar ruku'i, daga ruku'i, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, qamu qiyaman, suna yin tsayuwa tsayuwa. Fa idza ra'awhu qad sajada sajadu, sai in sun gansa yayi sujada sannan su je su yi sujada. Ma'ana in suka ɗago daga ruku'i tsaye suke yi dangalgal, sai sun ga manzon Allah yayi sujada sannan su ma su je su yi sujada. حدثنا زهير بن حرب وهارون بن معروف المعنى قال حدثنا سفيان عن أبان بن تغلب قال أبو داود قال زهير حدثنا الكوفيون. Mutanen Kufa sun ba mu labari, Abanu daga cikinsu akwai Abanu wa gairuhu da wanda ba shi ba, anil Hakami daga Alhakam, an Abdurrahman bin Abi Laila anil Barra'i qala, Albarra sahabin manzon Allah yake cewa kunna nusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah, fala yahnu ahadun minna zahara, sai ya kasance babu wanda yake karkata bayan shi daga cikin mu hatta yaran nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yada'u, har sai ya na kai shirin tahiyya sujada, su ba su yi sai sun tabbata sun ga manzon Allah yayi sujada. حدثنا الربيع بن نافع حدثنا أبو إسحاق يعني الفزاري عن أبي إسحاق عن محارب بن دثار قال سمعت عبد الله بن يزيد، ناجي عبد الله بن يزيد يقول هنا تشوى على المنبر أكم منبري، حدثني البراء، براء يا باني لاباري، أنهم كانوا يصلون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، akan cewa sun kasance suna sallah tare da manzon Allah, fa idza raka'a raka'u, idan yayi ruku'i sai su yi ruku'i, wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, lam nazal qiyaman, ba ma gushewa muna tsaye hatta ya rauhu, ko kuma lam nazal qiyaman, ba ma gushewa muna tsaye hatta na rauhu, kenan kuskure ne, hatta na rauhu, har sai mun ga shi manzon Allah kin qad wada'a jabhatahu, ya dora goshinsa bil ardi a ƙasa, thumma nattabi'uhu, a wata riwayar thumma yattabi'unahu sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A taƙaice wannan riwayar suna nuna muna yanda sahabbai suke kula da ganin ba su riga manzon Allah a wajen ruku'i ba. Kuma rigon liman dangane da al'amarin ruku'i abu ne mai hatsari. Za mu gani a nan gaba hadisai wanda suke jan kunne game da wannan. Babu tashdidi fi man yarfa'u qabla al-imami aw yada'u qablahu. Babu mai bayani game da tsanantawar da aka yi dangane da wanda yake daga kansa kamin liman, aw yada'u, ko kuma yana daga yana aza kan nasa qablahu kaminsa. Ma'ana tsanantawa da aka yi game da wanda yake tashi daga ruku'i kamin liman ya tashi, ko kuma yake zuwa sujada kamin liman ya yi sujada.
حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما يخشى شمبايا tsoro au ala yakhsha ko kuma ala maimakon amma dukkanin su ne ma'anan su guda. Shin baya tsoro ahadukum ɗayanku idza rafa'a ra'sahu idan ya ɗago kansa wal Imamu sajidun alhali liman yana cikin sujada an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar Allah ya juye kansa ya koma kai na jaki aw suratahu surata himar ko Allah ya juye surarsa siffarsa ta kasance siffa ta jaki. An gane da kyau ko? Wannan ya kai makura akan mi akan tsoratarwa game da rigon liman. Ya tabbata a littahi na a Mirqatul Mafatih, na karanta wannan labarin na akwai ɗaya daga cikin malaman hadisi da yake a ƙasar Dimashq wanda ya jima yana ba da ilimin hadisi amma babu wanda ya ga huskarsa. Yana karantar da mutane amma kullum huskarsa a liƙe take. Domin asalinsa ɗan garin Kufa ne, sai ya komo a Dimashq da zama, ya yi ilimin hadisi har ya zamanto mutane na karatu a wajensa. To ya samu wani ɗaya daga cikin ɗalibansa da yake ji da shi, ɗalibin ya jima da shi, ɗalibin yana masa biyayya, malamin yana ji da ɗalibin. Wataran sai malamin ya ce masa, na san kana so a ce wataran kaga huskata ko? Ya ce, eh haka ne malam. Sai ce, to yau zan nuna maka huskata. Sai ya buɗe rawanin da yake tare da shi, yana buɗewa sai ya ga wannan malamin nasa da kan jaki. Sai ya tashi da nishin ya ruga don saboda tsoro. Malamin shi da kan mi da kan jaki. Ya yi sallallami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai malamin ya ce zan baka labari ba don komai ba na buɗe maka kaina don saboda kaina yarda da kai. Ya ce na kasance lokacin ban damu da karatun addini ba, har ma ina izgili ga masu karatun addini. Ya ce to sai wata ran na ji an yi karatun cewa wai wannan sai yana aka karanta wannan hadisin, shin baya tsoro wanda yake riga liman Allah Maɗaukakin sarki ya juye kansa ya koma na jaki ko surarsa ta koma ta jaki? Yace da na ji wannan hadisin sai na yi dariya, nace kuma daga sallah shikenan sai a mai da kan mutum jaki. Yace sai na yi izgili ina ganin wannan abun ba ta yiwa. Yace kai ma sai nace ni sai ma na gwada na gani in ma abun da gaske ne, in ma tana iya yiwa. Yace to sai na kasance ina yin haka ba ɗaya ba biyu ba. Yace sai a wata ranko Allah ya juye kan nawa ya koma na jaki a garin Kufa. Yace da kaina ya koma na jaki sai na baro garin don saboda kumyar abun duniya. Sai na komo a Dimashq. Allah ya mini gamdakatar daga lokacin kuma na kasance mutumin kirki har na shiga karatu. Haka ga na zamanto malami ni ma ana zuwa wurina ana ɗaukar ilimi. Yace don haka ina jan kunnuwanka game da izgili da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisar ta tabbata a cikin Mirqatul Mafatih. Wannan babban abin da yake nuna mana shine nisantar izgili ga addini. Izgili ga addini yana jawo ma mutum hasara tun a nan duniya. In ma Allah ya yi maka sakin talala to a lahira ba za ka sha da kyau ba. Allah ya muna rahama. Mala ce babun fi man yansarifu qabla al-imami. Babe game da mun kare a nan dangane da rigon liman. Dangane da rigon liman ya tabbata a me yake da suna hadisi na Ibn Umar. Hadisi wanda yake mawqufi ne, ma'ana maganar sa ce Ibn Umar ya ce la salata liman yarfa'u ra'sahu qabla al-imam. Babu sallah ga dukkanin wanda yake rigon liman a wajen sujada ko kuma a wajen ruku'i ko a wajen ɗagowa. Shi maluman zaure suke ce ma wal liman. Akwai wal liman, akwai kanan liman, akwai me abokin liman. Abokin liman shine wanda suke yi tare. To malaman zaure suka ce ma dukkanin su biyu da wal liman mai rigon liman da abokin liman wanda suke yi da liman tare ba su da sallah. Waye ke da sallah? Shine kanan liman. To ni kuma a tawa fikira sai na ce to bayan kanan liman kuma akwai ɗan liman. Kun san wane ne ɗan liman?
Shine wanda liman zai ɗagowa daga ruku'i ko daga sujada, shi kuma ya tsaya sai ya ƙara tawallagan shi, musamman a wajen sujada, kuma musamman a sujada ta ƙarshe, kuma musamman a sallar asuba. Kaga ka ɗago ka zamna, wani sai an yi kusan minti 2 yana cikin sujada. Wannan saba ma sunna ne. Ko ba a ce sallar ka kai ta lalace ba, amma ka saba ma sunna. Manzo Allah ya ce fa idza rafa'a farfa'u. Wannan fa'un tufidu ta'qib, tana nuna da yayi kuma ku yi. Kinan wannan shine sunna. Da liman yayi kai, kada ka tsaya ka ce sai ka kare abin da kake yi. In addu'a kake so kai, ka je. In kai sallar nafila a cikin sujada, in kana so kai awa guda kana sujada. Malai ya ce babun fi man yansarifu qabla al-imam, babi game da wanda yake tahiya kamin liman. Ma'ana an sallame sallah sai ya tashi ya huta kamin liman ya tashi daga wurin shi. حدثنا محمد بن الألاء حدثنا حفص بن بغيل المرهبي حدثنا زائدة عن المختار بن فلفل عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم حضهم على الصلاة. Daga Anas, manzon Allah wataran ya kwadaitar da su ala salati, ai ala salati jama'atan, game da yin sallah a cikin jam'i. Wa nahahum an yansarifu, kuma sai ya hana su akan su tahi su hita daga masallaci qabla sirafihi min as-salati, kamin barinsa daga wurin sallah, kamin hitarsa daga wurin sallah. Malamai suka ce manzon Allah ya hana haka ne dan a lokacin mata suna zuwa masallaci. To idan aka sallame sallah kai tsaye mutane suka huta, to sai ya kasance sun cakudu da mata wajen huta. To sai manzon Allah ya hana su, in an sallame sallah ku jira haku gani ma na tashi, sannan kuma ku tashi, dan kamin lokacin mata sun tahiyar su. Ana ganewa da kyau ko? Wannan shine ma'anar wannan hadisin. Ba ana nuhin ya hana su ba ne akan su tashi kamin ya sallame, a'a, kamin ya tashi daga wurin sallar tasa. Amma wannan manzon Allah umurni ne na nadab, an gane ko? Kenan sai kasance makruhi ne, ba dole ba ne, ko kuma ba haramun ba ne dan ka tashi kamin liman. Amma an yi so ka bari amma ku tashi tare da liman, ko kuma ma har liman ya tashi ya tashi ya barka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka sallame sallah azkar kawai yake yi, sai ya tashi ya shiga gidansa yayi nafila. Kenan ba jimawa yake a cikin masallaci ba, balle mutum ya ce an bata mishi da lokaci. To manzo Allah in ya kare azkar sai ya shiga a gida yayi nafila shi. Kenan sai ya kasance lokacin da manzon Allah ya tashi sai ce to a lokacin kuma ku riƙa tashi dan saboda kada ku cakudu da mata. To amma yanzu da yake ba da mata ake sallah ba, kenan wannan karhancin ya kauko, domin alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Hukunci yana gudana da illarsa. Dan me yasa aka ce kada ka riga tashi, kada ka riga liman tashi a lokacin manzon Allah? Dan kada ku cakudu da mata. To yanzu babu matan, kenan kana iya ka tashi kamin liman. Babu jima'i athwabi ma yusalla fihi. Babu mai bayani game da matattarar kayan da ake sallah a cikinsu. Ma'ana wannan babin zai bayani akan kayan da ake sallah a cikinsu. حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الصلاة في ثوب واحد. أن تنبي منظان الله جمد سلا دكايا قدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إذن سكتي كايا قدا سنة نهي إما مثالي مو أوجم مريغا كدي ko wando kadai, su a wajen su ko zane ko lage ko lage. An gane da kyau ko? Shine ma'anan saubin wahidin, ba komple guda ba, riga da wando. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam aw li kullikum thawbani, shin dukkan ku ne ke da tufafi biyu? Ai ba kowa ke da riga da wando ba, ba kowa ke da zane da lage ba, musamman a lokacin su da kaya suke wahala. Kenan sai ya nuna halaccin mutum yayi sallah da riga ita kadai ko wando shi kadai, an gane, ko zane shi kadai. Wannan shine. Amma ɓangaren wando sai inda larura, in ba shi ba baya halatta. Amma riga ita kuma ko ba da larura ba ya halatta kai da ita ita kadai, domin ta liƙe ke har sama ko. Amma shi wando yana liƙe sama. Akwai wandon da yake ji a hannun sama, an gane da kyau ko? In ba wandon masu swatar kwai ba. Wannan shine.
مالك حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد، kada ɗayanku ya yi sallah a cikin tufafi guda, laisa ala mankibaihi minhu shay'un. Altiqaihi shine ɓangaren wuya guda biyu, an gane da kyau, duka ana ce musu al'atiqaini. Mankib shi kuma shine nan ne yanka faɗa, kenan akwai bambanci. Shi nan wanda yake kusa ga wuya shine a miki da suna al'atiqaini, wanda kuma yake a ƙarshe ƙarshe shine almankibaini. A daɓa tsakanin halshensa alaman kibaihi akan ɓangaren wuyansa guda biyu. Abinda ake nufi shine zane ne ke gare ka babba, za ka yi sallah da shi, yanzu sai ka ɗama shi ga ƙugu halshen, an gane da kyau ko, sai ka zubo sa harshen guda, ka zubo sa ya hawo a nan. Misali a baya ta mata, ai kun ga doguwa ce ko, zane guda ne amma kuma za su ɗama shi kuma su me, kuma su zubo shi a sama. To shine abin da ake nufi, shine abin da wancan hadisin na farko yake cewa idan mutum zai sallah da zane guda to yayi ƙoƙari halussansa ya zubo su a saman kafaɗunsa don saboda su rihe. Kenan ka rihe ƙasan kuma sannan ka me, kuma sannan ka rihe saman. Na'am. مالك حدثنا مسدد حدثنا ملازم بن عمرو الحنفي حدثنا عبد الله بن بدر عن قيس بن طلق عن أبيه قال قدمنا على نبي الله صلى الله عليه وسلم منذ أوجم منزن الله فجاء رجل سيواني متن يزو فقال سيتي يا نبي الله يا النبي الله ما ترى في الصلاة في الثوب الواحد me ra'ayinka game da sallah da tufafi guda? Qala ya ce fa atlaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam izarahu, sai manzon Allah ya banye zanansa. An gane da kyau ko? Amma manzon Allah ya shiga gehe ne sai ya banye zanansa. Taraka bihi rida'ahu, sai ya hada wannan zanan nasa da lagensa, tunda abu biyu ne, zane daban, lage na sama daban. To sai ya hidda zanansa ya hudda kuma lagen nasa, fashtamala bihima, sai ya hada su. Taraka bihima ay tabbaka bainahuma. Ana ganewa da kyau, wannan shine lage, wannan shine zane. To sai manzon Allah ya hada su hakan ga, shine ma'anan taraka bihi rida'ahu. Kenan sai ya hada zanan nasa da lagen nasa, ya haɗe su wuri guda. Fashtamala bihima, sai ya naɗe jikin shi da su duka biyun. Kenan nan kawai manzon Allah yana ilmantar da shi ne a aikace. Ya tambaya ana iya ayi sallah da zane guda, to manzon Allah zane biyu ke gare sa, da na sama da na ƙasa. Sai manzon Allah ya haɗe su duka biyu, ya zo don ya nuna masa da zane gudan ma ga yanda ake yi. Kenan sai ya ɗame jikinsa da zanen nan guda wanda ya haɗe wuri guda. Sun makama, sannan sai ya tsaya, fa salla bina nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya muna sallah. Falamma an qada salata, lokacin da ya kare sallah, qala sai ya ce awa kullukum yajidu thawbaini, shin kowannen ku ne yake samun tufafi guda biyu? Kenan wannan kaman shine sababu wurudil hadith. Idan kuka lura a can kai tsaye aka ce kowannen ku ne yake da tufafi guda biyu, to a nan sababu wurudil hadith kin shine dalilin faɗin wannan maganar. Wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah ya ce ya manzon Allah, har ya halatta mutum ya yi sallah da zane guda? To shine sai manzon Allah ya shiga gehe, ya haɗa zanansa da lagensa, ya haɗe suri guda suka koma zane guda, sai ya ɗama su, ya ɗama ga ƙugu, sauran ya haudo su a sama. Bayan ya shigo aka yi sallah da shi, sai ya nuna masa to ka gani, domin ai ba kowa ke da zane guda biyu ba, kenan mai zane guda ma ya halatta yayi sallah da shi, amma sai dai yayi ƙoƙari ya mike suna ya jayo halshen zanen ya hau akan mi, ya hau akan kafadarsa. Na'am. A takeicen wa masu girma, abin da wannan hadisin yake nunawa, min shuruti salati satrul aura, yana ɗaya daga cikin sharuɗan sallah suturta al'aura. Za mu gani a gaba yani ina ne al'auran namiji take, ina ne al'auran mace take, abin game da abin da ya shahi al'amarin sallah. Babu rajuli ya'qidu thawba fi qafahu thumma yusalli. Babu mai bayani game da mutunan da zai ɗame zanansa Fi qafahu, ga me yake da suna bayansa. Alqafa shine ƙeyar kai. Kenan mutumin da zai ɗame kayansa a bayan ƙeyar kansa, thumma yusalli fihi, sannan ya sallah a ciki. Mu karanta hadisi sai ku gane ma'anan hadisin, ma'anan babin. حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: لقد رأيت الرجال عاقدي أزرهم. حقيقة ناغ مزاجي سنا قلد زنوانسو في أعناقهم ga wuyoyinsu, min diqil uzuri, dan saboda ƙarancin zannuwa, khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah, fi salati, a cikin sallah, ka amsali shibiyani, kaman jarirai. Faqala, ya ce qa'ilun, sai wani mai faɗa ya ce: ya ma'asharan nisa'i, ya ku mataye, la tarfa'na ru'usakunna, kada ku ɗaga kawunanku, hatta yarfa'ar rijalu, har sai maza sun ɗago kawunansu. Abinda wannan hadisin yake nuhi shine Sahal bin Sa'ad ya ce.